Da haka ɗan bid'a, malamin bid'a mai koyar da bid'an da take naso ya batar da mutane miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10. Ya kawar da hankalin mutane akan salatin annabi, ya mai da su kan salatul fatiha a Afirka. Idan ka ji labarin ya mutu, ko ya mutu yana da aƙidan salatul fati ta fi salatin annabi, in ka ji labarin ya mutu bai halatta ka ce Allah ya ji kansa ba, murna ya kamata ka yi. Yawa Allah ya rage mugun iri a cikin al'umma dan ya raba mutane da sunnan annabi gaba ɗaya, ya ɗaura su akan barna. Wannan ita ce aƙidar mu, li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Duk wanda zai rayu ya rayu akan sunna. In za ka yi sunna ka yi sunna, in ba za ka yi sunna ba ka kama hanyar da ya dace da kai. Wanda kawai shine yawa. Amma maganan maja, maganan haɗin baki, maganan haɗin baki babu wannan. Ku gane a sunna akwai haɗin kai tsakanin malaman sunna, amma haɗin baki babu ita. Ku gane a sunna idan wata fitina ta taso wanda take ƙoƙarin ta ci ƙasa, kamar yadda fitinan Nijar ta taso, ya halatta a kira malamin Shi'a, ya halatta a kira malamin ɗariƙa, a kira malamin Ahlus sunna, a kira malamin wani ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, a ce ku zo mu zauna, kai a kira ma Kirista, ga wata fitina tana ƙoƙarin ta cinye ƙasar Nijar, mu zauna mana mu yi magana mu samu mafita kamar yadda aka yi. A zo a yi magana wa shugaban ƙasar Najeriya kan cewa mutanen Nijar, mu da Nijar duk ɗaya ne, ɗan Najeriya ɗan Nijar ne, ɗan Nijar ɗan Najeriya ne. Yawa, duk abin da ya taɓa ɗan Nijar ya taɓa mu, duk abin da ya taɓa ɗan Najeriya ya taɓa ɗan Nijar. Saboda haka shi yasa zaka samu auratayya, mutum na da yara 18, 9 a cikin mata ne zaka samu mutum 5 a Sokoto da ka iya samu suna aure a Nijar, 4 suna aure a Najeriya. To ya zaka yi karɓa wannan alaƙa? Ba zai rabu ba. Asalinmu musulmai ne, dama ƙasa ɗaya muke. Turawan mulkin mallaka suka zo suka keta mu, suka yatsa mu, suka watsa, suka raba. To sai a zo a zauna, kai malamin shi a kawo tunaninka, kai na ɗariƙa kawo tunaninka, kai na izala kawo tunaninka, kai wanda baka yarda da ƙungiya ba kawo tunaninka, kai dan jama'atu nasru kawo tunaninka, kai jama'atu takfir wal hijra kawo tunaninka, kai dan ba kaza kawo naka, kai dan wane ne kawo naka. Sai a tattaro tunani, sai a ga yaya za a fuskanci shugaban kasa tunda ba shari'a musulunci ake yi ba. Kai Kirista kawo naka, a ƙasar Nijar akwai Kiristoci Hausawa. Sai a je a samu shugaban ƙasa a yi magana da shi, ga mu nan mun haɗa kanmu dukkanmu, muna so a ƙyale ƙasar Nijar a barta ta sha iska kamar yadda aka yi, mu kuma ɗunguma da musulmanmu da arnanmu duka. Yanzu za a taɓa menene? Za a taɓa ɗan adamtaka ne, ba za a taɓa addini da aƙida ba ne, ɗan adamtaka ake magana. Sai a tafi aje a magance matsalan a wajen shugaban ƙasar Nijar, a samu daidaito. Idan aka gama aka dawo, angulu ta koma gidanta na tsamiya, ɗan ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa. Baya gwada dan mun je mu Nijar mun haɗa kai da kai an yi zaman lafiya, yanzu in zo ba dan karantar da aƙidata ta sunna ba saboda ina jin shakkan ka kadan maka kara. Wannan shine abin da Ahlus sunna malamai magabatan mu suka yi inkari a kansa, bai halatta ba. Sai mu koma mu zo mu haɗa kai, yanzu ba wani abin da ya taso, sai mu haɗa kai mu ƙirƙiri wata foro, sai mu zaunu, gwamnati ta dinga ba mu kuɗi muna ci. Ilman da cewa wai idan wata fitina ta sake tasowa wai za mu sake haɗuwa, wannan bai dace ba kuma bai kamata ba. Abin da ya kamata shine idan aka je aka gama wancan shirin, sunan ku na nan, lambobin wayan ku suna nan, sai a ajiye. Duk ranar da wata fitina ta sake tasowa sai a kira kowa, sai a ce to ga wata fitina ta sake tasowa da ta cinye Najeriya. Da malaman Nijar musulman su da arna, da malaman Najeriya musulmai da arna, su ma su haɗu su zo ne Najeriya domin su kashe ta. Wannan babu laifi a kansa, amma akasin haka bai halatta ba, ba aƙidar mu bace, ba tafiyar mu ba ne akasin haka. Wannan shine abin da ya kamata duk wani ahalus sunna ya fahimta. Wannan shine, ba ma haɗin baki, ba ma haɗin kai da wani, ba ma haɗin baki da wani, amma akan iya haɗa kai idan wata fitina ta taso ana magance ta, magana sai ya ƙare, shikenan, magana sai ya ƙare. ‘Yan kidnapping sun addabi matsalan garin Zamfara, malaman Shi'a matsalar su ce, malaman mai tatsi ne matsalar su ce, malaman ɗariƙa matsalar su ce, malaman izala matsalar su ce, malaman ba ƙungiya matsalar su ce, duk wani malami ma matsalarsa ce wannan.
A nan sai a zo. Idan aka zo sai a zauna. Idan aka zauna aka tattauna, sai a samar da mafita. Idan aka samar da mafita, sai a zauna a yi magana. Yayi za a yi mu tunƙari gwamnati nan ta samar da mafita akan wannan abun? Sai a samar da mafita akan abun. Idan aka samar da mafita akan abun, malamin ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa, malamin mai tatsi ne ya koma mai tatsinansa, malamin izala ya koma izalarsa, malamin kaza ya koma kaza. Idan aka zo, to ba zai hana a satin washe gari idan ɗan mai tatsi ne ya zo ya ce ba a amfani da ƙur'ani, ba a amfani da hadisi ba, in caccake shi saboda yana faɗa da sunnan manzon Allah. Amma wancan mun je kara ɗan adamtaka ne, wannan daban. Da haka maganan haɗin baki har abada ba za a yi da mu ba, insha Allahu ta'ala, har abada in Allah yadda. Da mu koma muna addinin munafurci, wallahi zaman ƙarƙashin ƙasa ya fi mana sauƙi. Da addinin munafurci ne, addinin maja, to gwanda zaman ƙarƙashin ƙasa ya fi alkhairi. Wannan shine abin da nake so ɗalibai masu tasowa Ahlus sunna su fahimci wannan. Allah ya gadar da mu gaskiya, Allah ya samu wanye lafiya. Don haka wannan kenan. Ya kamata mutane su fahimta, kada ka ruɗu da bid'an ɗan bid'a. Imam al-Ajurri yana faɗa ce la yanbaghi liman ra'a ijtihad khariji kad kharaja ala imamin adilan kana al-imamu am ja'iran fa kharaja wa jama'a jama'atan wa salla sayfahu wastahalla qital al-muslimin fala yanbaghi an yaktarra bi qira'atihi lil-Qur'an wala bi tuli qiyamihi fi salat, sannan wala yuda wala bi dawami siyamihi wala bi husni alfazihi fil ilmi. Yace kada ka rudu da kyawun maganan wani a cikin ilimi idan ya waye gari ya zama dan bid'a. Idza kana mazhabuhu mazhabul khawarij, idan ya kasance matafiyarsa matafiya ne irin na khawarij, ba shi halatta. Da haka mu zauna akan sunna da kuma mu yi gargaɗi kanmu wajen kira akan bid'a da kuma bibiyan yan bid'a. Sheikh Islam bin Taymiyyah yana cewa idza kana al-mutakallimu da'iyan ila bid'a, idan ya kasance mai magana yana yin da'awa ne akan kira zuwa ga bid'a, fa haza yajibu bayanu amrihi linnas. Dole ne idan aka samu dan bid'a ya fito yana kalubalantan sunna kuma ana sauraron sa, to dole ne a fito a yi magana akan bid'an da ke yin ta. Fa iza dafa sharruhu anhum, fa in dafa sharruhu anhum a'zamu, fa inna daf'a sharrihi anhum, domin kuwa tunkuɗa sharrinsa akan mutane, adfa min sharri qati'i tariqi, ya ce wannan shi yafi zama daidai akan tunkuɗa sharrin yan fashi akan hanya. To yayin da muka fito, idan wani abu ya faru muna so mu yi magana, sai ga mutane suna kan cece kuce, suna kan wane ne. Kai babu wanda ya gayyace ka ya ce maka dole sai ka ji idan ana magana. In ana magana abin da ka duba ka ga bai shafe ka ba, dole sai ka yi magana ne? Sai kai ka yi gaba abinka. Yawa. Amma ka zauna ka takura kanka, ka ɓata datanka, ka ce abin nan baka ga amfaninsa ba, to dan me da ka ɓata datanka kuma ka kalla tunda bai da amfani? Kamata yi sai ka damu da kanka kawai akan matsalolinka. To duk lokacin da wata fitina ta faru, to wajibi ne malaman Ahlus sunna su tashi su tunkuɗa wannan fitina. Shiru akan fitinan sharrinsa ya fi sharrin 'yan fashin da suke tsara kan hanya, don su dukiya kawai za su ƙwace, wannan kuma imani gaba ɗaya za su raba ka da shi. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Don haka mu dai bid'a ba a tarbiyyantar da mu akan mu ɗaga mata kafa ba, kuma ba za mu ɗaga mata kafa ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Usman bin Hadir al-Asdi yana faɗa ce da kaltu ala Ibn Abbas, ya ce na shiga wajen Ibn Abbas, fa qultu, sai ya ce min, fa qultu, nace masa ausini kamun wasiya. Fa qala, sai ya ce min alayka bil istiqama, ya ce ina umurtanka ka tsaya akan kafanka, ka tsaya ka daidaita, fastaqim kama umirta wala tabtadi, ya ce kada ka zama dan bid'a. Ka roki Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin bid'a, kuma ka tsaya akan kafofinka. Allah madaukakin sarki ya sa ka cikin al'umman da dasu Ɗauru akan gaskiya duk ɗacinta. Allah ya kawar da zuciyanka akan bin son zuciya da kuma kwaɗayin abin duniya. Wannan magana akan ta nake so in karkare, magana ce mai muhimmancin gaske wanda ya kamata kowa ya zame masa izina a kansa. Abdullahi ibn Abbas yake faɗa, yake cewa Usman ibn Hadir al-Azdi ya ce da khaltu ala ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce na shiga wajen Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Fa qultu, sai nace masa, ausini, nace masa, ya Ibn Abbas, ka mun wasiya da abin da idan na ji zan karu a addini na kuma zan gyara addini na da shi. Faƙala, sai ce masa, alaika bil istiqama, ya ce ina umurtanka ka tsaya akan istiqama, ka tsaya akan kafanka. Wala tabtadi, ya ce kada ka zamo dan bid'a. Duk abin da zai faru kada ka zamo dan bid'a, kada ka haɗa kanka da dan bid'a. Duk abin da zai faru kada ka haɗa kanka da dan bid'a, kada ka zamo dan bid'a. Wannan wa'azi ne ya ƴan uwa, wa'azi mai girman gaske. Mu ji tsoron Allah, mu kuma dage da addu'a. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jama'a. Ya Ubangiji Allah mai juya zuciya, ya Allah kar ka juya zukatanmu akan aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka tabbatar da kafanmu da tsayuwa akan gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka samu cikin al'umman da idan jarrabawa za ta zo mana, Allah ka yi mana jarrabawan da za mu iya ɗauka wanda za mu ci. Wannan shine addu'an da ya kamata kowa yi. A ƙarshe, babu shakka ya ‘yan uwa, an samu matsaloli daga shekaran jiya zuwa jiya. To kuma menene ya faru? Abin da nake so ga 'yan uwa masu rubuce-rubuce da sauransu shine mu zamo masu hankali da sanin ya kamata, kuma wannan ƙofa mu ji tsoron Allah mu rufe ta, mu kau da kai, mu yi addu'a ma wanda jarrabawan ta same shi. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya karkato da hankalinsa, ya gane gaskiya gaskiya ce. Idan akan kuskure, akan bisa kuskuren da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya gane wannan kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Wannan shine. A ƙarshe, sauran masoya ‘yan uwa waɗanda suke ƙarƙashin wannan fahimta da tafiya ta Ahlus sunna wal jama'a, kuma tafiya ta gaskiya da gaskiya, tafiya ta karantarwar sunna wanda babu zigza, tafiya wacce take ɗauke da shi'ari na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Ina kira daga babban murya da dukkanin wanda sauti kai iya kai masa da ya mana addu'a, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da kafofinmu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ka sa duk jarabawan da zaka mana, Allah ka ba mu ikonci. A ƙarshe, mu rufe wannan babin, a rufe, kada wani ya fito ya ce zai ci gaba da mulmula wannan magana. Jarabawa ce, tunda an yi an gani, to Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana aya ne. Aya Allah Maɗaukakin sarki ke gwada mana, kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shi ya san wani hikima, wani irin hikima ya ɓoye a cikin wannan. Haka muna fatan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabta da wannan jarabawa, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ikonci. Mu kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai, ya raba mu da zamiya da son zuciya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya wanke zuciyarmu, ya ɗaura mu akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Kurakuranmu da muke gabatarwa mu ma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A duk lokacin da aka samu jarabawa, to abin da ya kamata shine in hankali, in rai ya ɓaci, to ya kamata hankali ya dawo da shi.
So mu yi haƙuri, insha Allah ta'ala. Akwai cutarwa a cikin wannan addini, akwai matsatsi, akwai tsanani, amma duka idan mun yi haƙuri, insha Allah ta'ala, komai zai wuce. Saboda haka wannan shine wasiya ta ga ƴan uwa gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Kowanne mu a cikin mu ya ji tsoron Allah, ya kame bakinsa kawai. Mu yi addu'a Allah ya tabbatar da mu akan sunna, akan aqida na ƙwarai. Wanda ya samu jarrabawa kuma, Allah madaukakin sarki ya bashi ikon cin wannan jarrabawa. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan ba zai hana duk lokacin da aka ga wani abu wanda ya kamata a wayar da kan al'umma ba, to wannan wanda yake na gaskiya, to a wayar da kan al'umma akai. Amma wancan babin da wancan maganganun ya kamata mu rufe shi, magana ya kare insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine shawari na ga duk Ahlus sunna a duk inda suke. Abin da ya kamata kenan mu yi domin kawo ƙarshen matsala, kuma mu yi wa tukar hanci manufar da ake da shi, mummunan manufa. To insha Allah ta'ala ba za a cimma abun inda ake so a je ba. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya amfanar da mu ci abin da muka faɗa ya zamto da daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. Rabbi yassir wala tu'assir. Insha Allah ta'ala ina ga nan zan dakata insha Allah ta'ala, sai zama na huɗu mai taken Ar-Raddul Muskit. Insha Allah zama na huɗu za mu ji bayanai dangane da abin da ya shafi aqidan sunna, ko kuma mizani na shari'a, mizani tsakanin wato Shehu Ibrahim Inyas da kuma Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab tsakaninsu, kamar yadda wasu suke faɗa, wane ne mutumin banza, wane ne kuma mutumin kirki a tsakaninsu. Za mu yi muwazana da littattafansu insha Allah ta'ala. Allah ya mana ja gaba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.